Sana zuwa gare ka bayan gaisuwa ta da fata alheri. Ina so malamin cikakken bayani game da watanni guda uku da ake yin azumi cikakku a cikin su. Rajab da Sha'aban da Ramadan. Domin na ji malami yana cewa yin azumi a cikin su aikin banza ne, ba na Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba.
Wato in faɗin wata uku ne zai damu mutane, ka ce yin azumi cikin Rajab da Sha'abana shine za ka faɗa, amma wata uku ai watan Ramadana kowane musulmi ya san ana azumi, ba sai an masa bayani ba. To shi watan Ramadana ba abokin tafiyan waɗancan guda biyun ba ne. Waɗancan guda biyu wanda ya yi azumi a ciki ya yi azumi na taɗawa'a ne, yana da lada. Annabi ya kwaɗaitar da yin azumi cikin waɗannan watanni, ko waɗanne watanni ya balle waɗannan watanni. Masu cewa abu kaza ba kyau annabi bai yi ba jahilai ne, jahilai ne. Annabi ne za a ce bai yi azumin taɗawa'a ba, ko ko ya keɓance Rajab bai azumi a ciki ba, ko ko ya keɓance Sha'abana bai azumi a ciki ba? Ba malamin duniya da zai faɗi haka. Cewa annabi bai yi ba ba hujja ba ne. Ya kamata a ce annabi ya hana shi ne hujja. Su kawo inda annabi ya hana yin azumi cikin Rajab, inda annabi ya hana yin azumi cikin Sha'abana shine hujja. Amma annabi yana yin azumi cikin kowane wata, har iyalansa suka ce abin da shi baya cika wata sai Ramadana, abin da suka ce kenan. Baya cika wani wata da azumi sai Ramadana, abin da suka ce kenan. Amma wani lokaci suka ce in ka dinga ganin azumin sa har ma ka gani da ganin azumi yana yi. Wani lokaci in ya soma shan ruwa sai ka gani da shan ruwansa sai ka ga yana yi. Shi ya kamata mutane su gane abin da annabi ya hana shine hujja, ba abin da annabi bai yi ba. Amma ataykum rasulu fakhuzuhu wa ma nahayakum anhu fantahu shine hujja.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.